Marhaban, barka da zuwa. Yau dai gashi ka samu kanka a wannan babban channel da kake jin labari, mai suna Addini da Rayuwa Kano TV. Danna subscribing da alamar ƙararrawa. Za ka samu shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu bibiyan mu da sauraron mu a wannan channel, ga wani albishir ko kuma dai mu ce sanarwa, domin ba za mu yi gaggawar cewa albishir ba, sai dai fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da shi ya zama albishir ɗin. Akwai labari da muka samu sahihi da yake nuna cewa gwamnatin tarayya za ta raba naira 20,000 20,000 ga mutanen Najeriya a jihohi 36 gabaki ɗaya. Wanda ta yi magana cewa kaso 70 daga ciki za su zama mata ne za su samu gajiyar wannan al'amari. To idan ba mu manta ba, dama an saba irin wannan rabon kuɗin, ko kuma in ce ware kuɗin. Da yawa mutanen kudu da waɗansu da suke da wayewa a nan arewa suna cin moriya, wani ya karɓi na mutum ɗaya, wani ya karɓi na mutum 10 shi kaɗai, waɗansu kuma su kasance ba su karɓi nasun ba su kansu. To bi iznillahi ta'ala, muna fatan duka kowa ya zama ana damawa da shi, ya fahimci al'amarin yanda tsarin yake. Da yawa muna komawa gefe mu ringa sukar abin, muna cewa ba mu bi ƙa'ida ba, wato ba mu samu ba, ba a yi kaza ba, kuma ba mu bi ƙa'idar da ake bi a samu ɗin ba ne ba. A bisa ga wannan, in Allah ya yarda, na yi ƙoƙarin bibiyar wannan al'amari, kuma zan bibiyi al'amarin daga nan zuwa kowane lokaci don na ga ƙa'idoji da tsare-tsaren da aka gindaya ta yanda kowa zai iya samun wannan naira 20,000, duk da abin da har yanzu ba mu tabbatar ba, wanda labarin bai fayyace ba, shine duk wata za a ringa ba su naira 20,000 20,000 ɗin waɗanda suka dace da abin, ko kuma sau ɗaya za a ba su. To ala kulli halin ma dai, ko da sau ɗayan ne ana yi da kai ya fi ba a yi. Don haka insha Allahu daga yanzu zuwa ko da yaushe za mu biyo labarin daki-daki a yanda yake, kuma za mu yi wa mutane bayani cikakke akan hanyar da za su bi don su shiga cikin mutanen da suka cancanci samun wannan tagomashi insha Allah. Sai kuma abu na gaba. To ‘yan uwa, labari na gaba shine zuwan shugaba Muhammadu Buhari ƙasar Liberia a jiya, wanda da yawa labarin ya karaɗe social media, wasu suna ta zagin sa wataƙila saboda ba su fahimci dalilin tafiyar ba, waɗansu kuma sun fahimci dalilin tafiyar, dalilin ne bai gamsar da su ba. To kamar yadda muka faɗi a cikin irin wannan shirin, za mu ringa kawo bayanin da talaka zai so ya sani. Na farko dai mu sani, masu inkarin me yasa Buhari ya yi tafiya Liberia a daidai wannan lokaci, suna inkari ne saboda ganin halin da ƙasar take ciki, musamman na rashin tsaro da kuma bidiyon da aka ga ya yi yawo a wanda 'yan fashi, ko in ce ɓarayin da suka sace mutanen jirgin ƙasa, suka ringa azabtar da su suna nuna wa duniya. A daidai wannan lokacin kuma kwana ɗaya zuwa biyu aka ga shugaba Buhari ya tafi ƙasar Liberia. Da haka waɗanda ba su san me dalilin tafiyar ba, ya tafi wannan ƙasa ne saboda zai taya su murna ta kasancewa sun yi shekara 175 da samun 'yancin kai. Shekara 175 da samun 'yancin kai, kuma kamar yadda fadar shugaban ƙasar ta fitar cewa zuwan shugaba Muhammadu Buhari zai taimaka wa harkar tsaro a Liberia da Afirka gabaki ɗaya, wanda Najeriya tana ciki. To waɗansu suna kallon wannan a matsayin labarin da ya wadatar, abin da ya isa shugaba ya je, waɗansu kuma suna ganin cewa wane gudunmawa zai biyo wa harkar tsaro a Afirka bayan ƙasar shi ma bai wadace ta ba. To ala kulli halin dai wannan shine bayani sahihi akan wannan tafiya ta shugaba Muhammadu Buhari, wanda ya je Liberia kuma a taro ya gudana ya taya su murna. Kuma muna daga gefe muna taya su murna na samun 'yanci shekara 175 da yawa ƙwarai da gaske, tunda muna kallo mu duka-duka da samun 'yancin kan, duk da ma dai ka iya cewa mu yanzu muke neman 'yancin, domin 'yancin namu ya zama kamar labari. Sai labari na gaba. To ‘yan uwa, sai labari na uku na ƙarshe, wanda shi ka iya cewa ba labari ba ne ba, ra'ayina zan tofa akan al'amarin wannan baiwar Allah. Ta yi magana ita cewa a fina-finan kudu, a fina-finai da ake yi na kudu, an nemi a yi maɗigo da ita don a ringa sa ta a fina-finai, Sai ta ƙi amincewa saboda tana jin tsoron Allah. To, a nan ra'ayin da zan faɗi, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ma wani dalili ya sa saƙon ya je gare ta sai ya zama saƙo. Da farko, idan ta ƙi amincewa da wancan babban ɓarna, wancan babban fasadi mai sa fushin Allah ya sauka, kamar yadda ta ambata, to muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi ibadarta, domin jihadi ne ka hana ranka yin abin da in ka yi buƙatar ka za ta biya. Na farko kenan. Na biyu, labarin nata ya karaɗe Facebook. Da yawa waɗanda suka ga labarin zagi suke yi, suna Allah wadai, suna cewa an gudu ba a tsira ba, waɗansu ma suna cewa ba ma gaskiya ba ne ba. To mu abin da muke cewa shine, muna ganin salon da ita wannan jarumar ta ɗauka a matsayin shine hanyar ɗaukakar ta, wani salo ne wanda zai wahala ta zo da wani labari da zai sa ta samu ƙima da kwarjini da farin jini a gurin musulmi da masu kishin musulunci ɗin. Domin ta iya samun farin jini a gun musulmi wanda ba shi da kishin musulunci. Domin mun gani ta fita daga masana'antar Kannywood ma za ka ce kai tsaye ta koma wani layi wanda yake layi ne wanda ya yi nesa da musulunci. Har ƙwara ka ce masana'antar Kannywood, Allah ya ji ƙan Malam Lawan Triumph, duk da bai mutu ba, da yake cewa a masana'antun fina-finai ba za ka samu mai tsafta mai kyau, duk yanda ake zargin su da kuskure, ba za ka samu masana'anta ta fim mai kyau kamar Kannywood ba. To mun gani yanda ta koma masana'antar da ba ma a tunanin addini a lokacin da ake gudanar da aiki ta Nollywood, wato Bollywood kai afuwan, ta India, wanda tana yin abubuwa da to ya kamata ta gane cewa da mazan India da mazan Najeriya duka daidai suke a gurin Allah na ta mu'amala da su wacce bata dace da maza ba ko wacce ta dace da maza. To don haka wacce take kan wancan tafarkin muke gani ba abin irin abin da Kiristoci mata suke yi da maza a fina-finan India, ta amince duk wannan abin a yi da ita a haskawa duniya, danginta su gani, kowa nata ya gani, ba ta jin tsoron wani ya mata faɗa ko a ce dan kaza ko a ce ta zubar da ƙimar musulunci. To ta zo ta ringa wallafa irin wannan labarin zai zama kawai neman tsokano magana don a yi ta zancen ta martaba ta dawo. Domin ba wanda zai gaskata wannan labarin har cikin zuciyarsa sai dai a babin kyakkyawan zato, saboda ƙa'ida ta zannu bil mu'minina khairan, dan har yanzu musulma ce. To sai a mata kyakkyawan zato, in ta faɗi a gaskata ta, a roƙa mata yardar Allah. Amma dai muna gaya mata cewa ba cinya ba ƙafar baya.
Marhaban, barka da zuwa. Yau dai gashi ka samu kanka a wannan babban channel da kake jin labari, mai suna Addini da Rayuwa Kano TV. Danna subscribing da alamar ƙararrawa. Za ka samu shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.